Mota ta buge ta sai ta karairaye, kuma tana matuƙar shan wahala, ta kai tana dungurawa. In ta yunƙura za ta miƙe, duk wanda ya kalle ta sai ya tausaya mata matuƙa. Shin don Allah malam, za a iya yanka ta a binne domin a sauƙaƙa mata wahala? Asibiti za a kai ta a karama. Ai kuskure kuka yi tun farko. Kamata yadda aka kaɗe ta ɗin nan, akwai asibitin da dabbobi, akwai likitan dabbobi, ga su nan. Ya za ka bar ta ma har ta sha wahala? Su asibiti su tabbatar cewa su za su kashe ta in bata cancanci ta rayu ba, amma ba kai wa kawai ka ce tana shan wahala. Asibiti za ka kai ta. Mu ka san shi yasa ɗabbaka addini yake da muhimmanci. Domin mu tausaya mutum ba ma za mu tausaya dabba. Wanda kuma wannan tausaya dabba a cikin addini yake. Akwai matar da ta shiga aljanna saboda kare, ta ba shi ruwa. Akwai wacce ta shiga wuta saboda mage, ta mata azaba. Akwai wanda ya shiga aljanna saboda ya ɗauki abin da zai cuci mutane akan hanya. Ko? Wa fi kulli zi kabidin raqaba sadaqa. Kai duk wani abu mai hanta, wallahi shi yasa iyayenmu kaga ba wai ilimi ne suke da shi da yawa irin na yanzu ba, amma sun fi mu aiki da abu. In ka zo kan indararo da kan katanga da tsakar gida, za ka ga an ɗebo hatsi an barbaza a tsakar gida, sai benu da kuciya da hasbiya da tantabara da wane ne duk dai na gida ɗin nan, su bakara su a su sauka suna ci. Sannan kuma akan soro da kan rufi da kan indararo a zuba ƙanzo, kaga ƙadangaru su kuma suna sakkowa suna ci. Saboda an gaya musu cewa wanda ya ciyar da dabba, ka ga malam zuƙa manya-manyan ƙadangaru suna ta yawa tsakar gidanku ana ba su abinci, kuma ba mai kashe su ba mai taɓa su. Saboda wannan aikin na tausayi da aka gaya musu. In kaza aka yanka a gidanku kuna kallo an yanka kazan nan ba sa kuka ci ba, da kyar za ku tsira da fuka. An dinga gutsura ana kaiwa makota kenan, an dinga gutsura ana kaiwa makota. Aka yanka ragon sallah aka dinga ciran karfata, su Indo karfata, su mero karfata. Haka za ku goya karfata bayan kwana ɗaya ga sallah ana ta kaiwa dangi da tuwon sallah da karfata. In mutum zai ci abinci ba zai ci shi kaɗai a gidansa ba, waje zai fito a shimfiɗa tabarma, a fito da malmala, a fito da faranti, a zuba miya, sai dai kawai ka wanke hannunka ga buta nan ka sa hannu. Da daddare ba za ka rasa abinci ba, don ko ina ka je akwai tabarmar cin abinci. Kuma a yi malmala muƙa muƙa a aje saboda safiya a yi ɗumame. In azumi ya zo a aje manya-manyan randuna, a zuba gasara, a zuba ruwa, mutum ya sha farau-farau, ko ya sha kunun zaƙi, ko ya sha lamurje. Waɗannan ayyukan tausayin duk sun tafi yanzu. In za a yi muku shayi, haɗa ku yan unguwa a yi muku shayi gaba ɗaya, a siyo muku kaji, a ta kawo maka kaji daga dangi an maka shayi. Yanzu wannan ana yi shi ma. Shi kansa mai gidan bai ga kazan ba balle ka kawo su. A sa ku a firamare tare, a kai ku wajen mai aski ya muku aski tare, a yi muku shayi tare, a sa ku a makaranta tare, a yi sallah ta komai, yara su tashi akwai soyayya da girmama juna a unguwa. In ana bal aka hango babba a riƙe bal ɗin sai ya wuce. Yanzu ko sai a ruɓa shi. In mace ta taho babba a tsaya a ce ga babba nan, in hango wani babba a yi haka da gemu, sai a daina wasa sai ya wuce. In an yi rasuwa duk a jigum a unguwa, saboda wanda aka saba da shi ya rasu, a jigum a wajen sati guda ba a koma daidai ba. Yanzu ko ana yin live daga cikin kabarinsa.
Ana live ba.
Yanzu da kuke ganin mu, Alhaji Musa ne ake saka shi a kabari, ga Alhaji Mudi can daidai kansa, sauransu ana masa live daga cikin kabari. Amma daina tsoron mutuwa, yara ma har shiga kabari su. Idan aka yi mutuwa mace ba za ta iya wucewa ta gurin ba, sai ta ɗebi takalmanta ta zagaya. Da mace ta ga mutum biyar to ba hanyar wucewa ba ce.
Ana sa mutum a
Wallahi hanyar nan da mutane. Yanzu kuma mutanen ake zaɓa.
Ana sa mutum a kabari ana sata.
Da hanya ta fi mutane. Da zo mu cakare na hanya akwai mutane. A hankali a hankali halaye masu kyau ne suke tafiya, ɗabi'u masu kyau ne suke tafiya, kunya tana tafiya, kirki yana tafiya, mutunci yana tafiya, tausayi yana tafiya, haɗin kai yana tafiya, Zaman lafiya yana tafiya. Waɗannan abubuwan a hankali suke ƙarewa. Duk gida za ka ga ana aje abubuwa da yawa, a aje igiya, a aje kura saboda ko guganka zai faɗa ka zo ka ara, a aje teburi, a aje diga, a aje kwanan sarki, a aje kwanan suya, a aje tsani, a aje manjagara, a aje tebur. Na?
No.
Yanzu haka ake yi.
Kowa ya yake bayarwa.
Wa yamna'una al-ma'un, saboda an ja musu wa yamna'una al-ma'un. Kowa so yake yi a zo neman aro. Kai, shiga gida Alhaji Mudi, ɗauko mana gatari, ɗauko mana tebur a can, ɗauko mana diga a can, ɗauko mana manjagara a can, ɗauko mana kura, abin da mu ta faɗa za a jawo ta, ɗauko karɓo tsani a gidan Malam Shehu. Yanzu ya zama sana'a, haya ake yi. Tsani sai ka haya, diga sai ka haya, manjagara sai ka haya, kwanan sarki sai ka haya. Yanzu da Allah waɗannan halayen na za mu suka kyau, abubuwa masu kyau, eh? Shi ne wani yara ko ba zai da shi.
Siyarwa zai. Siyarwa zai.
Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Abin da muka faɗa daidai daga farkon wannan littafi zuwa ƙarshen sa na ayi, Allah ba mu ikon yi. Abin da muka faɗa daga farkon wannan littafi zuwa ƙarshe na bari, Allah ba mu ikon bari. Shawarwarin da malam ya bayar da shubuhohin da ya musu raddi, Allah ba mu ikon ganewa mu kauce musu. Abubuwan da aka faɗa na alkhairi, inda malam ya kuskure shi kuma Allah ya yafe masa, dan ɗan adam ne shi ma ƙoƙarin sa da ijtihadin sa. Muna fata Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace. Saboda gabatowa aikin haji, insha Allah za mu ba da hutu sai kuma an sanar da lokacin dawowa. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ina ga littafi na gaba wanne ne?
Usulu Salasa.
Yawa, Usulus Salasa shine littafi na uku insha Allah. Dama littafai ne guda 19 aka haɗe su guri guda, wanda mutum ya karanta waɗannan littafan gaskiya ɓangaren aƙida ne, insha Allah sun ishe shi, sai dai faɗaɗawa zai yi. Kun ga akwai na uku shine al-Usulus Salasa, na huɗu al-Qawaidul Arba, na biyar Masailul Jahiliya, na shida Tafsir Kalimatut Tauhid, na shida Sittatu Usulul Azima, na takwas Nawaqidul Islam, na tara Babu Fadlil Islam, na 10 Al-Jami'u li Ibadatillahi wahdahu, na 11 Ma'anar Taghut, na 12 Usulus Sunna, na 13 Al-Aqidatu Tahawiyya, na 14 Al-Aqidatul Wasitiyya, na 15 Aqidatu Safariniyya, sai Sulamul Wusul ila Ma'rifatul Usul, sai Lum'atul I'tiqad al-Hadi ila Sabil ar-Rashad, sai Muqaddimatu Risalati Abi Zaid al-Qayrawani, sai kuma Al-Qasidatul Ha'iyya da ƙarshe. Allah ba mu ikon karanta, Allah ba mu ikon ganewa, Allah ba mu ikon aiki. Allah tabbatar da mu akan tauhidi da sunna.
Amin.
Allah raba mu da shirka da biɗa.
Amin.
Allah ba mu rayuwa mai kyau, ba mu ƙarshe mai kyau.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika.